Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta nemi Majalisar Dokokin Jihar ta ƙara amince mata domin yin wasu sabbin naɗe-naɗe. Gwamnatin jihar Kano dai tana ci gaba da naɗe-naɗen muƙamai ne domin a ci gaba da gudanar da ayyuka ba dare ba rana a faɗin jihar. A makon da ya gabata ne dai kuka ji cewa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya rantsar da sabbin kwamishinoni guda uku a kan ƙarin waɗanda ya rantsar a makonnin da suka gabata guda 17. Kana kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya ture ya aike da sunayen mutum 25 domin majalisar dokokin ta amince ya naɗa su a matsayin ba su shawara a fannoni daban-daban. Haka zalika, yau ma mai girma gwamnan ya aike da sunayen mutum 14 a majalisar dokokin jihar domin ta tantance su domin ya musu wasu muƙamai a wasu ma'aikatu. Inda tuni majalisar dokokin ta amince da buƙatar mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin ya yi sabbin naɗe-naɗen kamar yadda ya buƙata. Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya naɗa Injiniya Ado Ibrahim Umar manajan darakta na kamfanin raya wutar lantarki ta Kano, KEDCO. Kana kuma gwamnan ya amince da naɗin Alhaji Auwalu Mukhtar Bichi manajan darakta na Kano State Investment and Properties Limited, KSIP. Mai girma gwamnan ya ƙara naɗa Dr. Faruk Kurawa manajan darakta na hukumar noma da raya karkara ta jihar Kano. Kana kuma Kurawan dai, kamar yadda muka sani, shine PPS na gwamna. Kana gwamnan ya ƙara amincewa da naɗin Dr. Tukur Ɗayyabu Minjibir manajan darakta na kamfanin samar da aikin gona na jihar Kano, KASCO. Sannan kuma mai girma gwamnan ya ƙara amincewa da naɗin Honorable Hussaini Sarki Aliyu Madobi manajan darakta na Suitable Kano Project. Kana kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya ƙara amincewa da naɗin Honorable Sadiq Muhammad manajan darakta na gidan zoo. Kana kuma mai girma gwamnan jihar Kano ya amince da naɗin Injiniya Sani Bala manajan darakta na hukumar lantarki ta karkara, REP. Mai girma gwamnan jihar Kano ya naɗa Honorable Shamawil Geza a matsayin manajan darakta na hukumar samar da ruwan sha da tsaftar muhalli ta jihar Kano, RUWASA. Sannan mai girma gwamnan jihar Kano ya amince da naɗin Alhaji Tukur Bala Sagagi a matsayin manajan darakta na hukumar yawon buɗe ido ta jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ƙara naɗa Alhaji Yahaya Muhammad Idris a matsayin manajan darakta na kamfanin buga takardu na jihar Kano, sai kuma Honorable Adamu Yahaya mataimakin manajan darakta na kamfanin buga takardun. Mai girma gwamnan jihar Kano ya naɗa Abba El Mustapha a matsayin babban sakatare kuma shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Sai kuma mai girma gwamnan ya naɗa Dr. Muhammad S. Khalil a matsayin babban sakatare na hukumar kula da sauyin yanayi ta jihar Kano. Sai kuma mai girma gwamnan ya ƙara amincewa da naɗin Dr. Ɗahiru M. Hashim a matsayin coordinator na hukumar kula da canjin ruwa ta jihar Kano, KEN. Waɗannan su ne muƙaman da mai girma gwamnan jihar Kano ya ƙara nema majalisar dokoki ta sahale mai. Tuni kuma majalisar dokokin jihar Kano ta sahale mai, inda a yau aka bayyana sunayen, kuma mai girma gwamnan ya yi musu gargaɗi tare da nasihohi tare da umarnin fara aiki nan take. Mai girma gwamnan ya ce lallai su tabbatar da cewa sun yi wa talakawa da kuma al'ummar jihar Kano da gwamnatin jihar Kano aikin da za a yaba musu. Domin kuwa mai girma gwamnan ya ƙara tabbatar musu da cewa ba zai lamunci cin amana daga kowanne ba waɗanda aka yi wa muƙami tun daga farko har zuwa wannan. Dan dai ba ku manta ba, mai girma gwamnan ya ba wa kwamishinoninsa wa'adin wata 6 domin su kawo mai kyakkyawan labari a ma'aikatansu. Mai girman gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yana ci gaba da samun goyon baya da soyayya al'ummar jihar Kano bisa yadda suka ga yana gudanar da ayyukansa na gwamnati ba dare ba rana kuma babu wariyar launin fata.